Bismillahi Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya, kashi na 31. Kuma gobe kamar yanzu aikin tsufa a ɗakinki. Dan abinku ya ce gobe da hantsi sai inda za su zo su yi miki rakiya zuwa gidan mijinki. Da sauri ta dubi Ummi, bakinta na rawa, ta ce, "Gobe fa kika ce?" "Eh, gobe idan Allah ya kai mu. Don haka sai ki so mu haɗa kayanku." "Ummi, a cewa Abi ya bar ni har zuwa nan da kwana 3, lokacin na kammala haɗa komai na a nutse." Ita dai Ummi ta miƙe ta nufa hanyar fita tana faɗin, "Za ki iya zuwa ki same shi ki gaya mai buƙatar ki da kanki. Ina ga zai fi gane karatunki akan nawa." Da sauri ta isa wurinta ta kama kafafunta ta ce, "Ayya Ummi, kite." Ita ma ta yi hanzarin katse ta, sannan ta janye kafafunta ta ce, "Auta, zan saba miki fa Allah kuwa. In ban da gulma yanzu nan ki gama kuka biki ga mijin naki ba, kuma an ce zaki koma sai ki wa mutane zancen banza." Kanta a ƙasa ta ce, "Ai min afuwa Ummi, Allah ya kai mu goben lafiya." "Amin dai." Ja'ira ana so ana kaiwa kasuwa. A da wuya ta turo baki ta bi inda Ummin ta wuce da kallo. Ummi na fita ta soma jiyo dariya ankul, sai ta turo baki, sai kuma ta soma zara idanu tana jinjina kai, alamar wani zancen ake sanar da ita. Ta ja numfashi mai ƙarfi ta dafe goshi, sai kuma ta miƙe da sauri ta sauko ƙasa. Ta samu Ummi a kicin tana shirin ɗaura abinci. Tsaye ta yi mata a ƙofar kicin ɗin tana wani haɗe rai. Auta sarkin rigima, yanzu kuma me ya faru? "Ummi, ashe kullum Hamid a gidan nan yake cin abincin rana da na dare, kuma ya sha hirarsa da Little Haidar? Sannan duk kina sanar da faruwar hakan yake ta mun wasa da hankali?" Ummi ta yi murmushi, sai kawai ta ci gaba da haɗa kayan girkinta. Cikin shagwaba ta ce, "Ummi, ai na san ni kika koma bayan Hamid kika yada ni. Kin daina ji da ni tare da nuna min kulawa kamar da." Sai ta soma hawaye. Ummi ta dakata da abin da take yi, ta janyo ta jikinta ta sa hannu ta soma share mata hawayen. Ta ce, "Auta, ya kike son in yi da ku? So kike in shiga cikin shiriri ta ku koya?" Ta yi shiru tana jan hanci. Ummi ta ci gaba. "Ya same ni ya ce baya son ya nuna miki yana zuwa nan. Ko da na nemi sanin dalilinsa sai ya soma min kame kame. Shi dai kawai baya so ki sani ne. Na ce mishi to shi kenan. Kullum sai ya zo nan ya ci abincin rana da na dare, kuma ya ga yaronsa. Saɓanin haɗuwa dai kawai kuke yi. Wata rana yana fita zaki iso falon, ko kina tafiya shi kuma zai shigo. Ba dai kya lura da ƙamshin turarensa ne da yake kama falon nan? Ko da yake ba saje yake yi sosai don ko motarsa baya shigowa da ita ciki. A wajen gate yake barinta. Kuma sai ya tabbatar da babu kowa a falon sannan zai zo. Ni abin ma dariya yake bani." Buga kafa tai tana faɗin, Allah Ummi sai ya san da ni yayi. Ta fice da sauri, Ummi ta bi bayanta da murmushi, ta furta, "Mashiririta kawai, ai sai ku yi ta yi." Washe gari Ummi da Abi suka kare mata nasiha akan rayuwa tare da binta da addu'a albarka. Ta yi ta kuka kamar wata sabuwar amarya. Bayan sallar azahar Salma tare da Hindu suka raka ta gidanta. Ko da suka iso babu kowa a gidan, dama tana da mukullin ɓangarenta. Da haka sai ta buɗe suka shiga. Abun mamaki sai ta same shi tsaf-tsaf kamar an san da dawowarta. Da haka gyara kaɗan suka yi, suka jera mata kayanta a cikin sif, sannan suka yi mata girki mai daɗi. Dab da magriba suka yi mata sallama, Hindu na jaddada mata lallai ta yi amfani da turaren da ta bata, kuma ta yi amfani da shi yau, ta yi watsi da ƙudurinta na ramuwa da ta yi niyya. To, amma ta ɗauki ɗamarar sai ta gara shi, don hakan ne kaɗai zai sa ta ji sanyi a ranta na ƙin ɗaga wayarta da yayi. Tana zaune tana lazumi ta jiyo muryar shi da Zuriya suna mata welcome back. Ko kafin ta fito har ya shigo ɗakin. Bai yi sanya ba ya tafi da sauri zai rungume ta, ta yi saurin zillewa ta fice falo. Rungume da juna ya same su ita da Zuriya, sai murna ganin juna suke. Wani irin kallo ya sauke mata, sai ta murguɗa mishi baki. Ya koni fota, ita kuma ta yi saurin ƙanƙame Riya. A haka ya iso ya raba su da ƙarfi, ya ja hannunta ya nufi hanyar ɗakinsa. Ta kubce tana hararsa. Zuriya kwa ta soma dariya, sannan ta nufi hanyar fita. Ta nufi hanyar fita tana faɗin, "Allah maman Ummul Bait, yau mai raba ki da oga sai Allah. Na bar ku lafiya, asuba ta gari." Ta fice tana dariya ƙarfin hali, saboda tuni tutar matar ta motsa, wato kishi. Shi yasa ta bar gurin tun kafin ta ga abin da zai hana ta bacci. Shi ko a ciki wani kallo yake binta da shi mai nuni da tsantsar fitina. Ta taɓe baki, ta raba ta gefensa za ta wuce. Ya fusgo ta ya matse ta a ƙirjinsa. Take ta soma kicikicin kwacewa, amma ta kasa. Sai kawai ta sakar masa kuka. Yana jin ta ya ƙi sassauta mata riƙon. Tsawon wani lokaci tana kuka, amma ya buris da ita, saboda shi ma ba ƙaramin ɓata masa rai ta ba. Shi yasa ko da Abi ya sanar da shi cewar za ta dawo yau, sai ya ɗauki riyansa suka tafi yawon shaƙatawa. Ba su dawo ba kuma sai bayan magariba. Jin ya sassauta mata riƙon da ya mata ne yasa ta zame ta shiga ban ɗaki ba tare da ta ce mai komai ba. Ya ɗan ja tsaki yana kallon ƙofar da ta shiga, sannan ya fice zuwa masallaci, bai kuma dawo ba sai misalin ƙarfe 10. Yana shigo ya wuce ɓangaren Riya. Zaune ya same ta tana kallo, da kwano mai ɗauke da yankakken kayan furut a gabanta. Ya zauna a gefenta, sannan ya kai hannu ya ɗauki abarba ya kai bakinsa. Ya gutsira ya limshe idanu yana faɗin, daɗi kamar wacce take gabana." Dariya tai tana faɗin, "Kai dai baka da kunya abban Ummul."
Ya kanne mata ido ɗaya yana wani tsuke baki, ya ce, "Eh, ai kunya sai mata. Ƙwazon gyara musu zama kuma a gado sai jarumin maza kamar ni." Sosai ta yi dariya yana taya ta. Ta tsagaita tana cewa, "Ni dai ka tashi ka tafi gurin amaryarka, ka bar ta ita kaɗai cike da kewa." Kiss ya manna mata a gefen wuya, sannan ya zarto zuwa saman ƙirjinta. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ina son waɗannan ababen sosai." Ya yi magana cikin gogarsa da harshensa. Miƙa ta saki tare da ture kansa, shi kuma ya kalle ta ya soma dariya. Da an baki zaki amsa kira, amma ana soma abin zaki soma raki. Raguwa kawai. Harara ta dalla mishi ba tare da ta ce komai ba. Shi kuma ya shafa fuskarta sannan ya miƙe ya isa gurin kujerar da Ummul Bait ke kwance. Ya mata addu'a ya shafa mata, sannan ya juyo ya ce, "Sai da safe." A hankali ta amsa da, "Allah ya tashe mu lafiya." "Amin," ya amsa yana ficewa. Sanda ya shiga ɓangaren nata tana kicin, ya ƙarasa inda take tsaye rungume ta. Cikin firgici ta ce, "Ya salam," domin ya bata tsoro sosai. "Sorry haske na, na baki tsoro ko?" Janye jikinta ta yi, ta ci gaba da motsa kunun alkama da take son ya huce. Ya riƙo hannunta, sai ta ɗago fuskarta a haɗe, ya marairaice fuska yana ƙara haɗe gidan sama da ta ƙasa, ita kuma ta raɓa ta gefensa ta wuce. Ya yi shiru tare da bin bayanta da kallo, ya ɗallashi gefensa ya cije gefensa, ya furta, "Rigima ba kaya ba, amma zan sauke miki shi yanzun nan." A falo ya tarar da ita tana shan kunun, ya yi tsaye yana kallonta. Hakika ta yi masa kwarjini sosai, gashi ta yi shiga mai tada hankali, dan riga ce a jikinta wadda ta manne da fatarta, ga ta iyakacinta cinyarta. Da haka ta fito da ainihin surar ta fili, kuma dama da gangan ta yi shigar don ta ja faɗa, domin ta yi alkawarin sai ta rama abin da ya mata. Cike da son kasancewa da ita ya isa gefenta, ya zube hannayensa akan cinyoyin nata masu mugun taushi, ya latsa da ɗan ƙarfi, ta rintsa idanunta tana jin saƙon na shigar ta cikin ɓargonta. Sai ya shige jikinta gaba ɗaya, ya kai bakinsa saitin kunnenta ya soma hura mata iska. Ta yi hanzarin aje kofin kunun ta miƙe, ya janyo ta ta dawo ba shiri. Ta wulla masa harara, shi kuma ya saki dariya yana faɗin, "Ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba, amma ai duk ke kika ja. Bayan kin san ina buƙace da ke, sai kika zo kika wani man tsaye kina ɓata rai, alama dai dole Ummi ta miki kika fito." Shiru ta yi masa, ya tallabi haɓa ta ya tsira mata idanu, ta yi saurin rufe idanta. Sai ya hura mata iska a fuska yana faɗin, "Oni Abdulhamid, matata ta zama kurma." Turo baki ta yi, ya kokai bakinsa kan nata ya soma mata zazzafan kiss, sai ta fara ƙoƙarin ture shi, amma ya mata ƙarfi, ya kwantar da ita sosai a saman kujera, ya soma aika mata da saƙonni masu zafi, ta ko nuna ita ma mace ce mai class, domin duk yadda ya so ya gigitar da ita, sai ta ƙi yarda. Duk da ko abin na shiga jikinta, amma saboda haushinsa da take ji ta ƙi yarda ta ba da kai bori ya hau. A fusace janye fingilalliyar rigar da ke jikinta ya soma son aikin lada ko ta tsiya. Tana ganin haka ta shammace shi ta hankaɗe shi, ta arce da gudu. Ya ko rufa mata baya, tana ƙoƙarin shiga ban ɗaki ya damƙe ta. Ya jefa ta akan gado ya bi ta ya danne. Ta ko sakar masa kuka mai sauti, tana faɗin, "Kaga Abdulhamid, ba na son haka, ka ƙyale ni, ka tafi gurin matarka, ni na yafe mata kai." Wani kallo ya sauke mata, ita kuma ta watsa mashi rara tana faɗin, "To don ma ka sani ni am not killing da kake ta wani rawar jiki. Don haka sai a ƙara gaba, a daina sakar min gajiya." Ɗaga ta yi, ta ko miƙe da sauri ta sa hijabi. Sai ya cakumo ta daga ita har hijabin ya soma magana. "Wallahi na san kina da tsarki, kawai wahalar da ni kike son ki yi. Kuma na gode Allah da ya sa ba ke kaɗai bace kayan jin daɗin. Idan kin ƙi sai na koma inda ya fi mun wayo. Na yi har in gaji ba tare da an mun ƙorafi ba." Kamar ta ɗora hannu a kai ta yi ihu haka ta ji. Domin iya haushi zancensa ya gama bata. Amma sai ta daure ta ce, "Allah ya raka taki gona, yi maza kada ƙuda ya riga ka." Wani irin fincika ta yi har sai da ta ƙwalla ƙara. Bai damu ba ya cilla ta akan gado sannan ya danne tare da sakar mata nauyinsa sosai. Cike da juriya ta ce, "Allah zan haɗa ka da mahalicci na ya saka min." "Bismillah, haɗa ni mana. Aga wanda yake aikata zunubi tsakanin ni da ke." Shiru ta yi masa, sai ya jiyo da ita suna fuskantar juna. Ya tsira ƙirjinta idanu, sai ta kai hannunta ta kulle tana turo baki. Ya saki murmushi mai sauti sannan ya soma magana. "Kin san wallahi Allah kenan, yau ko zubar jini kike sai na goge shi na ji daɗi na. Da haka gara ma ki nutsu, gara mi abin mu cikin nishaɗi. In ko ba haka ba in miki ta ƙarfi ba abin damuwa ta ba ne don haƙina na karɓa." Take ta soma share hawaye, shi ko ya kau da fuska don ma kar ya ji tausayinta. "Amma ka san zaka shiga haƙina ko?" "Na sani, kuma ni ma in na barki kin shiga haƙina. Sannan azumi 3 na kafara ya kama ni, saboda na yi alƙawarin duk ranar da kika da sai na hukunta ki ta hanyar hana ki bacci." Tashi ta zaune tana kare jikinta da hijab, ta ce, "Da nai maka me?" "Wulaƙanci mana." "Yaushe na aikata hakan?" "Au, kin manta kenan?" Cikin sanyin murya ta amsa, "Ban san laifin da na maka ba da har kake neman illata min zuciya ta hanyar yin watsi da ni. Lalle ka sa ni a cikin damuwa mai yawa. Na kira ka ka ki ɗauka. Na tura maka saƙo ka ki kulawa.
Don haka idan har ka min haka ka ci zalina, don ban san laifin da na yi ba. Share mata hawayen da ke zubo mata yayi, ya rungume ta sannan ya ƙasa da murya ce, hakika ranar na zo da jin buƙatar ki. Amma tun da na ga kin fito fuska a haɗe, sai na samu kaina da jin haushi sosai. Ni da halak ɗina amma ake yi min salo. Sai kawai na ji bari kawai in ƙauracewa ganinki. Wataƙila kya neme ni. Jin baki neme ni ba har tsawon kwanaki 2, sai na kuma ƙullatar ki. Na kuma yi wa kaina alƙawarin hukunta ki duk ranar da kika dawo gidana. Haɗe rai ta ƙara yi, wato ashe kaga kirana da saƙona kenan. Eh, na gansu, kuma dan na rama ne sa ne bris da ke. Amma ba kai min adalci ba. Kafin ka yanke hukunci sai ka duba ka gani. Lokacin da na fito na bar Ummi a falo, kuma ka san za ta tsaya jiran dawowata. Sannan Abi yana kan hanyar shigowa. Kaga kenan ana barin halak ko dan kunya. Ya yi shiru yana nazarin zantattukanta, sannan ya ja numfashi amsa, haka ne, kin fi ni gaskiya. To ki yi haƙuri, rashin dogon nazari ne ya haifar min da hakan. Ta taɓe baki, sannan ta ce sai a kiyaye gaba to. Ya jinjina kai, sannan ya sauka ya isa gaban Little Haidar wanda ke ta share baccinsa. Ya yi masa addu'a mai tsawo ya tofa mai, sannan ya dube ta ya ce zo mu je ki bani abinci, yunwa nake ji. Kamar ba ta so ta amsa da to. Tsaye take a kicin tana haɗa musu abin karin kumallo, sai ƙamshi take zubawa. Sanye take cikin kwalliyar atamfa chocolate kala. Ta yi kyau sosai. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka gano ba ta cikin walwala, don hatta da idanunta sun nuna ta hanyar tasa da suka yi kaɗan. Tsafta jere su akan dining, ta koma kicin ta gyara shi fes. Ta sunkuya tana buɗe wata roba ta ji an rungume ta. Ajiya zuciya ta saki a hankali, ya juyo da ita sannan ya miƙa mata hannu yana shafa fuskarta. Ya ce sorry haske na, ban yi nufin cutar da ke ba. Zumar ki ce ta ruɗa ni na gigice na manta me nake. Wallahi heartbeat jinki nake yi kamar sabuwar budurwa wacce na ɓare ta a leda. Ya sake rungume ta, ya ci gaba da faɗin sosai nake miƙo dubun godiya ta a gare ki. Allah ya saka miki da alkhairi, ya biya su Abu buƙatunsu na alkhairi. Amin. Ta amsa amma fuskar ta ba walwala. Ya ɗan shafa ƙugunta yana faɗin zo mu je ki ƙara samun lada. Harara ta dalla mishi, ya ƙyalƙyale da dariya, ya soma waƙar soyayya soyayya, yana gyaɗa kai. Ɗan tsaki ta ja a hankali ta fice, sai ya biyo ta da gudu. Sai ta ja ta tsaya tana faɗin kashe ni kake so ka yi kenan? No, lasting nake so ki yi dai. Ko kuma na lalace ba? Girgiza kai yayi tare da jan hannunta. Zo mu je mu karya sai ki raka ni unguwa. Bayan sun kammala cin abincin suka fice. Gidan Siriya ya kai ta duba jikin mama wacce ta koma abin tausayi. Ta rame, ta yi baƙi. Gashi ba magana sai bin mutane kawai da ido da take. Ganin tana murmushi wanda ya fi kama da kuka ya sa a da wuya ta ji tausayinta sosai. Ta yi mata addu'a ta tofa mata a ruwa, ta ba Najiba ta bata ta sha, sannan ta shafe mata jiki. A hanyar su na dawowa gida duk jikinta ya yi sanyi. Sai hamdala take jera a ranta, tana godiya ga Allah da addu'ar ya mu cikin ƙoshin lafiya ba tare da iyawarmu ba. Suna sawo kai cikin layin gidansu ta waiwaya gefenta na hagu. Sharaf idanunta ya hango mata wata mace wadda ba za ta taɓa manta da ita a tarihin rayuwarta ba. Tsaye take jikin wata mota ta jingina wata yarinya da alama rarrashinta take. "Ɗan tsaya main," ta ce da shi tana ci gaba da kallon matar. Gefen hanya ya gangara, yana gama gyara fakin ta fita da gudu ta isa ta rungume ta tana mai tsananin murna. Cikin tsoro matar ta janye jikinta. Suna haɗa idanu ta saki ihun murna, ta ƙanƙame ta tana faɗin wayyo Rabi'a, ashe muna da rabon mu sake haɗuwa? Cike da murna ta amsa Momi Abida, gashi kuwa cikin yardan Allah Allah ya kuma haɗa mu. Abida ta jinjina kai cike da fara'a, ta ce lallai na yi murna da afkuwa hakan. Dama tun da aka yi wa diya transfer nake ta cigiyarki, amma babu wanda ya ce ya san ko me kama da ke. Sai gashi yau na fito cikin sa'a, mun haɗu. Kai alhamdulillah. Momi yaranki nawa yanzu? Ɗaya ce ga ta nan, Barakatul Habashiya, amma muna kiranta da Habashiya. Masha Allah, nice name, Allah ya raya ta. Amin. Ta miƙa hannu ta ɗauki bebin, ta rungume ta tsam a jikinta tana mai cewa momi, to ina Alawiya tare da Asiya suke yanzu? Alawiya tana garin nan, tana auren cousin ɗinta, yaranta kuma biyu. Asiya kuma tana garin Bauchi, ita ma yaranta biyu. Wani irin tsalle ta ce momi, lallai zaki bani adireshin su zan kai musu ziyara. Yar dariya Abida ta yi, ta dubi inda Hamid yake tsaye yana kallon su. Fuska ɗauke da murmushi ta ce dota, wancan shine sirikin nawa? Sai a lokacin ta tuna ashe akan hanya suke, kuma tare take da main ɗinta. Ta ɗan kalli inda yake, ta jiyo tana wani sissinne kai, wai ita nan ta ji kunya. Sannan ta amsa eh shine. Masha Allah, kun ko dace da juna sosai. Thank you mommy. Sai Hamid ya ƙaraso shi ma suka gaisa da Abida, yana mai sauke a da wuya wani kallo. Ta turo baki tana cewa momi Abida ce, na san baka santa ba. Amma idan mun je gida zan baka labarinta da abin arzikin da ta yi min a makaranta. Ya ɗan shafa sajen sai na faɗin oh, ashe momin mu ce, ya gida da yara.
Lafiya lau, alhamdulillah. Ta amsa cike da jin kunya kiranta momi da yayi. Afwan sweetheart, abin ne ya bani wuya wurin neman sa, sai yanzu na gani. Wani mutum mai cikar kamala ne iso gurin yana faɗin hakan. Abida ta amsa masa, ba komai dear, ai na gode Allah tun da ka gani. Ka ga ma ga daughter Rabi'a, yau Allah ya haɗa ni da ita a bazata. Ware idanu ya cike da fara'a ya ce, Rabi'a Yusuf ko? Eh, ita ce dear. A lallai mun yi murna ganin ki daughter. Murmushi tai sannan ta ɗan rusuna ta gaishe shi. Ya amsa tare da matsa ya miƙa Hamid hannu, suka yi musabiha cike da girmama juna. Cike da murna haɗuwa da juna suka yi exchanging number da address, sannan suka rabu suna yi wa juna alƙawarin kawo wa juna ziyara. A hanya ko sai surutun labarin Abida da ƙawayensa su Asiya take masa, har suka ƙaraso gida. Kallanta yake cike da jin daɗin ganin ta ware ta daina fushi, duk a sanadin ganin school mominta. Ya ɗan lashi leɓensa daidai sanda suka shiga cikin gate, ya ce, Heartbeat, dufa na san komai a game da su, har da labarin rafin Cigogo da kuma al'adar garin, hatta ɓacewar da kika yi, kai Allah har da aljanin da kika haɗu da shi, ko in ce yake tare da ke mai sanar da ke sirrin mutane, du na san komai. Duban shi ta idanu waje ta kasa cewa komai, shi kuma sai ya saki ‘yar dariya ya sosa kanshi, ya kashe motar bayan ya gyara fakin, sannan ya ɗan kwantar da kujerarsa ya kife ta da wani irin kallo mai cike da sha'awa. Kau da kanta ta yi tana mai faɗin jarabata an motsa ba a cikin zuciyarta. Haske na, na san labarin komai ne a wurin Anti Hindu tun kafin mu aure, kuma ita ce ta ƙara min ƙarfin gwiwa akan na aiwatar da ƙudurina na miki bazata akan aurenmu, saboda ta ce kina so na, kuma lallai babu shakka jinninki ya sanar da ke wani abu a kaina mai kyau. Dan inda da aibu, to da kin sanar da ita. To kin ji dalilin da yasa na san komai a kanki. Lokacin na yi mamaki, amma ban taɓa nuna miki ba. Sai dai lokaci zuwa lokaci ina lura da lamarinki in kin yi wani abin ko kin yi wani zancen. Ba na dai tsananta bincike ne don na san wanda ya sanar da ke. Shi yasa sanda kuka so mu samu matsala da Riya, har ta so na canza mata gida, ban tsananta bincike a kai ba. Haka ma lamarin ciwonta da samun lafiyarta, duk na san ke ta taɓa aka hora ta. A tare suka ja numfashi, ya kama hannunta ya damƙe sosai, ita kuma ta rintsa idanu. Ya miƙa ɗaya hannun nasa ya shafa kan Haidar, ya kuma kallanta tare da kashe mata ido ɗaya. Sannan ya ci gaba da cewa, haƙiƙa zama da ke alkhairi ne Rabi'atul Adawiya. Sanadin kin kawo ƙarshen muguntar marigayiya Hajiya Karima. Sanadin ki Sista Kairat ta zamo mai ɗa'a da nutsuwa ga ilimin Islama. Sanadin ki Mairiya ta dawo mace ta gari abin alfaharin mijinta. Sanadin ki ni kaina na gyara mu'amalata da Ubangijina ta hanyar mai da hankali gurin bautarsa a cikin lokaci da kuma bin jam'in sallah ba tare da jin kasala ba. Ga ki mai halin mumunai, ba kya riƙo, da an miki laifi a take zaki yafe wa mutum. Dole ne in gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya bani mace ɗaya tilo cikin tarin mata, wacce samun irinta sai an tona. Sai ya ɗaga hannayensa sama ya ta jero wa Allah kirari cikin sunayensa tsarkaka, ya cike da godiya tare da yin addu'ar alkhairi ya shafa. Ita dai sai binsa kawai take da idanu, zuciyarta ta yi fari ƙal, sai murmushi take saki. Bata ankara ba ta ji sauka harshensa akan leɓenta yana zagaye su. Ta sani sai dai so yake ta buɗe su, amma ta ƙi. Sai ma ta kulle su tana ƙunshe dariyarta, saboda waiwayin da yake mata a tafin hannunta, dudan yana son ta buɗe bakin nata ya zura harshensa a ciki. Hango Zuriya da suka yi ta nufo su ne yasa ta janye jikinta. Ya ɗan harare ta, ita ko ta yi masa gwalo, zai kama ta ta buɗe motar ta fice da sauri. Tana fita ta rungume Zuriya tana sanar da ita sakonnin ƙannenta na gaisuwa wanda suka bayar ta faɗa mata. Ina amsawa, shine kuka tafi kuka bar ni ni kaɗai ko? Kama hannunta tai tana faɗan, afuwan anti Riyansa. Dukan wasa ta kawo mata sai ta goce tana dariya, wato Riyansa ko? Eh mana, baki ji ba? Mai fa yake sawa idan zai kira ki. Kenan tashi ce shi kaɗai. Sai ta watsu mata rara ta ce, ke kuma fa, haskensa fa yake cewa ko kuma bugun zuciyarsa. Kin ga kenan komi ya gama baki, ni ma neji ce kawai. Adawiya ta kama baki tana faɗin, kin ga tafiya ta ni na kwaso gajiya. Ta shige ɓangarenta da ɗan gudu don kawo ƙarshen zancen. Kada a zo rai ya ɓaci an so maganin haɗin kai. Da murmushi Zuriya ta bi bayanta. Sarai ta gano abin da take gudun kada ya faru. Bata san ko yanzu sabuwar rayuwa mai inganci take son sakewa ba. Na baya ma da ta kullum tuba take Allah ya yafe mata kurakuranta, ya kuma ci gaba da haɗa kansu, ya kau da shaiɗan a tsakaninsu. Hamidu wanda yake zaune a cikin mota yana kallon su, sai ya ji zuciyarsa wasai kamar an masa bishara da gidan aljanna. Ya kai hannu ya shafa kirjinsa yana mai furta, lallai babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Allah ka dawo min da matana cikin zaman lumana, su ci gaba da faranta min ta hanyar haƙuri da junansu. Amin ya Rabbi, Riya ta amsa. Sai ya sakar mata murmushi ya janyo ta jikinsa. Ta fusge tana faɗin, oya, wuce ka tafi Ummul Bait ta maka wanka. Ni na tafi da Little Haidar, in ya tashi zan kawo muku shi. Ya ɗan shafi leɓensa da yatsansa, sannan ya ce, to mu je in fara baki saƙo tukunna. In kuma ba ɗana da ke cikinki abinci.
A rara ta cillo masa, sannan ta juya tana motsa masa mazaunai. Ya ko fito da gudu ya bi bayanta. Ita ma sai ta kwasa da gudu ta shige ɓangarenta, ta kulle tare da murza mukulli. Domin ta san idan har ta bari ta shiga hannunsa, to kashinta ya bushe. Abdulhamid kenan, dodon matansa, ya faɗa yana dariya, da dariya kuma ya shiga ɓangaren Adawiya. Zaune ya same ta a gefen gado a cikin ɗaki har ta rage kayan jikinta. Da alama wanka za ta shiga, ta tsaya tana shan fresh milk. Sai ya zauna a gefen ta ya buɗe baki tare da rufe idonsa, wai ta zuba mishi. Ta koguntsa a bakinta ta ɗura mishi. Ya shanye tare da damƙe harshen ta ya soma ba ta kiss. Ta manne mishi a jiki sosai. Dama abinka da mai jira, a tuni ya zarce zuwa birnin da ake rabon lada mai kyau, amma ga ma'aurata kaɗai. Tsakanin kwana 2 da haɗuwarsu da Abida ta kawo mata ziyara ita da Alawiya. Ranar murna ko ba a magana gurin Adawiya. Sai kiran waya take tana sanar da mutane wai ta haɗu da aminanta bayan wasu shekaru da suka kwashe ba sa tare. A ko aka yi ta taya ta murna, don Maryam da Kairi ma shirya suka yi suka zo ganin su. Sai bayan la'asar suka tafi, cike da jin daɗin irin karramawa da suka samu. Sannan sun bata lambar Asiya su soma gaisa kafin su haɗu da juna. Rayuwa mai cike da kwanciyar hankali ke wanzuwa a gidan Alhaji Abdulhamid. Ba ka ce an taɓa samun matsala a cikinsu ba. Sosai suka zama abin kwatance ga mutane ta fannin zaman lafiya da haɗin kai. Duk da suna taɓa kishin, amma mai ma'ana suke gudanarwa. Yanzu a da wuya yaranta huɗu, duka maza, bayan Haidar ta sake haihuwar Usman, Abubakar da kuma Umar. Yayin da Zuriya take da guda uku, biyu mata, ɗaya namiji. Ummul Bait, Sadiqa takwara Hajja kenan, sai Ibrahim, sunan babanta ne suna kiran shi da Ma'azzam. Maryam ko yaranta biyu, Baffa mai sunan abbanta, sai Safiya. Ita ko Kairi yaranta shida, cikinsu har da 'yan biyu, duka mata, sauran kuwa duka maza ne. Maman Zuriya Allah ya mata rasuwa bayan ta ga auren 'yan biyu. Auta Najiba ce dai Allah bai sa tana da rabon ganin nata ba. Yanzu haka Najiban tana tare da yayarta Zuriya. Sosai ta yi hankali, ta kuma dage da karatunta, sai fatan Allah ya kama ta miji na gari a sha shagali. Bayan wasu shekaru, Adawiya ce ta fito daga ɗakinta tana ta zuba miƙa tare da salati. Ta tsinkayi dariyar yaranta, ta wayoyo ta kalle su. Sai ta ga dukkaninsu su bakwai ɗin, samari biyar, 'yan mata biyu, tare da mominsu Zuriya da kuma abbansu Hamid. Ita suke kallo suna ta dariya, ta ɗan ɓata rai tana jifarsu da harara, suka ko ƙara kwashewa da dariya. Ummul Bait da ta soma zama 'yan mata ta matso gurinta ta rungume ta tana faɗin, "Ammi, Allah abu ne tare da momi suka ce wai kin kusa kawo mana ƙanne, kuma dukkaninsu mata, wai har guda uku. Shine muna ganin ki sai Broda Little Haidar ya ce wai gashi nan ma yana ganin su, yara ne guda biyu suna motsi, amma ba a musu idanu ba. Kuma wai kama suke yi da ke, shine muke dariya." Cike da tsoro take duban Little Haidar da yake zaune kamar zai koma cikin Hamid. Domin duk cikin yaran soyayya da yake wa Haidar daban ne. Dan tana korafin da ya bari kada ya raba musu kan yara har ta haƙura. Gashi nan har yaran sun gane, kuma babu wanda yake kishin hakan. Sai ma suna da suka saka mishi wai ruhin abbanmu. Suna haɗa ido da yaron ya sakar mata murmushi, sannan ya buɗe murya ya ce, "Allah ammi, twins zaki haifar mana, duka mata. Sannan ki mana auta da takwaran Abu. Haka ita ma momi za ta yi mana auta da takwaran marigayiya mama, kuma mai kama da Abu za ta sake haihuwa, don ya fi ta ƙarfin jini." Zuwa lokacin duk sun daina dariya suka koma kallonsa cike da tsoro. Adawiya ta tako ta zo ta kama kunnensa ta murɗa, ya saki ihun zafi, Hamid ya bige mata hannu. Riya ta ce, "Mugunta dai babu kyau. Daga yayi mana fatan arziki sai ki soma cin zalinsa?" Dan murmushi ta ce, "Surutun tsiya ne bana so." "Hmm, ko?" Hamid ya faɗa yana kallonta, sai ta turo baki. Yaran suka kwashe da dariya. Ta yi murmushi ta zauna a kusa da Hamid. Shi kuma ya ƙasa da murya yana faɗin, "Ina ga uncle ɗinki ne fa zai dawo gurin broda na. Da alama ya soma buɗe masa idanu kamar yadda ya miki." Shiru ta mai, ya kokai hannu ya matse mata fatar gefen ciki. Ta yi sauri ta zabura, suka haɗa ido da Riya suka sakar wa juna murmushin gamsuwa. Abdulhamid kuma ya rungume su tare da jinyo fuskokinsu cike da farin ciki. Saukar iska ta ji dab da kunnenta, ta limshe idanu. Albarka mara yankewa ta samuwa ga wannan zuri'ar. "Amin uncle," ta amsa a hankali yadda babu wanda ya jiyo ta sai Little Haidar. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Ta, masu saurare, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen Rabi'atul Adawiyya. Da Allah ina cigiyar uncle, idan da mai uncle ni ma ya ɗan turo min shi, dan na fuskanci uncle ɗin nan yana da ma'ana sosai. To sai mun haɗu da ku a wani labarinmu na gaba insha Allahu nan ba da jimawa ba. Alkhairin da yake cikin wannan labari Allah ya sada mu da shi, kurakuran da suke cikinsu kuma Allah ya sa mu kauce musu, Allah ya haɗa mu a cikin ladan alkhairan da muka koya a cikinsa. Mun gode muku da jimirin saurare.